Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Sanas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasdiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 36. Washe gari. Tun ƙarfe 10 na shirya na faki idanun mama na bar gida. A daidaita na tara. Na yi masa kwatancen unguwar su Umar. Sai ga na ƙofar gidansu. Gida ne babba wanda ya amsa sunansa na gidan shahararrun masu kuɗi. Nan ne gidan Alhaji Abdulwahab ɗan kwangila? Shi ne tambayar da na yi wa masu gadi da ke zaune a ƙofar gidan. Nan ne, ko lafiya? Lafiya lau, dan Allah Hajiya tana nan? Eh, tana nan, ki shiga. Godiya na yi masu na shiga. A cikin gidan ma 'yan aiki ke ta zirga-zirga. Gidan babba ne kuma sama da ƙasa, gashi fat uku ne a ciki. Sai na rasa wanne zan shiga. Wata mata na je na tambaya, sai ta ce ai matan gidan biyu ne. Wacce nake nema? Na ce mata babar Umar. Kai tsaye ta ja ni har katafaren falon. Ta ce in zauna a yi min iso. Zama nai ina ƙara ƙarewa gidan kallo. Fruit da lemo aka ajiye min, amma ni sam ba shi ne a gabana ba, don haka ban ci ba. Na fi minti 30 kafin dattijuwar mai kimanin shekaru 60 a duniya ta sauko tare da 'yan mata biyu a bayanta. Har ƙasa na gaida cikin girmamawa ta amsa. Ita ma tana son tambaye ni wace ce, na yi saurin ce mata sunana Sabina kuma ni budurwar Umar ce. Dukkansu kallo na suke cike da mamaki. Umar ya yi aure sati 3 da suka wuce, kuma mu bamu san ki ba. Umar mun ɗauki tsawon shekara 2 muna soyayya da shi, kuma har da alƙawarin aure tsakaninmu. Har iyaye ya turo an yi baiko. Na faɗa idanuna cike da hawaye. Anya kuwa Umar ɗana kike nufi? Dan da an taɓa masa baiko da ke tabbas Alhaji zai faɗa mana, kuma da zan san ki ma. Da yake akwai photo frame ɗinsa a falon, sai na ɗaga hannu na nuna mata. Cikin mamaki ta ce wa ɗaya daga cikin 'yan matan ta ɗauko mata waya ta kira shi. Ko da aka kira shi sai ya nuna bai san ni ba. Mahaifiyar shi ta miƙo min wayar ta ce ki masa bayani. Ina karɓa na saka shi a hands free. Umar, ka gama lalata min rayuwa shine zaka ce baka san ni ba? Sabina, ki bar gidanmu ko ranki da na iyayenki ya ɓaci. Wato kin zo ne don ki haɗa ni da iyayena ko? Ba ka so na haɗa ka da iyayenka, amma ni ka haɗa ni da nawa? Sau uku kana zubar min da ciki. Ga na huɗu a jikina. Don haka zan haife shi in kawo gidanku. Ashe daman baki da mutunci? Ai kai kana da shi, tunda har ka iya yaudarar iyayena da waliyan bogi, kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Kafin ya yi magana maman shi ta ce, Umar, na ji komai kuma za ka dawo ka same ni. Ƙit ya katse wayar. Haƙuri sosai suka riƙa bani. Maman shi ta ce don Allah za ta bani kuɗi na zubar da cikin, saboda zai zama tozarci a gare su. Miliyan 2 a take tura min a account na tafi ina kuka. Aiman ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kina nufin bata yi wani yunƙuri na ɗaukar mataki ba? Eh, bata yi ba, kawai ta ce za ta yi dai. Ban koma gida ba, kai tsaye asibitin da yake kai ni a zubar min da ciki na nufa. 150,000 haka aka zubar min. Sai ƙarfe 10 na koma gida saboda na wahala, a haka wai na ɗan huta. Mama bata ce min komai ba, na wuce ɗakina ranar da zazzaɓi na kwana. Kwana 2 ina zazzaɓi, amma daga mama har baba babu wanda yake damuwa da ni da kuma yadda nake fama. Bana cin abincin kirki, idan ina amai kuwa tamkar zan zazzage hanjin cikina, amma wallahi babu wanda ya ce min sannu a cikinsu. Ranar Talata da yamma ina kwance lokacin da zazzaɓi amma ba sosai ba. Na jiyo baba na ta faɗa. Ina tashi zaune sai ga mama ta shigo, ta fara duka na tana faɗin na cuce su. Ban san me ya faru ba sai da na fito falon. Umar ne ya aiko wai ya bamu kwana 3 mu bar masa gida. Yaya Aiman, baba da mama babu wanda bai min Allah ya isa ba. Mama har da faɗin wai da ta san haka zan zama da ta danne ni na mutu tun lokacin da na zo duniya. Baba kuwa cewa yake mun zo daula yanzu gashi tsabar baƙin ciki zan maida su ƙauye. Baƙin ciki na shine zai yi ajalinsa. Kowanne da abin da yake faɗa, na riƙe kaina ina ta kuka. Ranar ban yi bacci ba. Washe gari na shiga gidan su Farhan. Na sanar mata duk abubuwan da suke faruwa. Ta yi dariya ta ce ai da ta san haka ne da ba zan tsaya wajen Umar ba, ƙaramin ɗan iska. A ranar Farhan ta haɗa ni da wani Alhaji. Duk da ina ƙunci, ranar ban kwana a gida ba. Na faɗa masa buƙatata, don haka ya ce zai ba mu gida. Shi na gabatar wajen su mama.
Sannan ya ba mu gidan zama, duk da cewar bai kai na Umar ba. To a haka ne ma mama ta ɗan sauko tana faɗin, Sabina, da ke muka dogara, don haka duk ranar da muka koma talauci to laifinki ne. Kina nufin mama da baba sun san abin da ke aikatawa? Idan ban kwana a gida ba suna tambaya na, sai na ce musu a gidan ƙawata na kwana. Na zama riƙaƙƙiyar karuwa a cikin shekaru guda na haɗa miliyan 10, don wasu sai sun kai ni hotel zan ƙundume kuɗinsu in gudu. Zan taƙaice maka labarin. Mun dawo nan Kano saboda na ga an fi samu a nan. Sannan na yi harka da manyan mutane wanda ni kaina ba zan ce maka ga adadinsu ba, saboda na zama addicted, kuma in dai na san zan samu kuɗi a gurinka to tabbas za ka more ni. Gidana na garin nan ni na gina shi, kuma na sama wa kaina admission kasancewar ina da burin yin karatu. To wannan gidan da na yi ne ya fara dawo da mama cikin hayyacinta. Take ta so in shiryu, ni kuma na ƙi. A gabanta za a zo a ɗauke ni ko kuma na haɗa party a cikin gidan duk tana kallo. Wai sai a wannan lokacin ta san ciwon ƴa, bayan na gama lalata kaina, na zubar da ciki har sau shida. A ina kika haɗu da mahaifina? Ai ni ce dadiransa. A duk sanda zai yi tafiya ƙasashen waje tare muke zuwa kuma tare muke dawowa. Rintse ido Aiman yayi yana jin ƙunar rai. Yanzu ina Umar da Sa'id? Sa'id ya rasu. Dan tun wani zuwa da na yi ƙauyen lokacin muna gab da za mu bar Katsina, 'yan ƙauyen sai da suka kusa kashe ni, wai ni ce sanadi. Nazifa ta ce min ya yi jinya sosai bayan tafiyata, to shi yasa ake tunanin ciwon so ne ya kashe shi. Ta fashe da kuka tana riƙe kanta. Shi kansa Aiman ya kasa cewa komai, tausayi sosai take bashi. Yana ganin anya ko iyayenta su ne suka kawo ta duniya? Ki tashi ki je ki kwanta, dare yayi, ya faɗa muryar shi a sanyaye. Hannu ta sa ta goge hawaye sannan ta yi bedroom ɗinta tana sake sakin wani sabon kukan. Ta daɗe a kwance tana hawaye kafin wannan nauyin bacci ya kwashe ta. Ta ɓangaren Aiman kuwa sam ya kasa rintsawa. Tabbas ya yarda auren Sabina da yayi jihadi ne, domin ya san da wuya ta samu wanda zai aure ta. Alƙawari ya ɗauka na cewar sai ya dawo mata dukkanin farin cikin da ta rasa a baya. Bai samu ya yi bacci ba, don haka ya tashi ya jero nafiloli har zuwa asuba. Ɗakin Sabina ya shiga, ya tarar da ita tana bacci, sai da ya tabbatar ya tashe ta ta shiga toilet sannan ya tafi masallaci. 8:30 na safe, a falo ta fito ta same shi tare da faɗin, na shirya. Ɗago kai yayi ya kalle ta, tana sanye da doguwar riga ta material, ɗinkin bubu ne, amma hakan bai hana bayyanar da ramarta ba. Kin shirya zuwa ina? Ina son ka kai ni asibiti. Asibiti? Eh, yanzu ko breakfast ba mu yi ba. Ke nake jira mu karya. Shin mene za ki je ki asibiti? Ina son na ga likita, bana jin daɗi. To mu karya sai na kai ki. Mayafinta ta cire tare da faɗin, me zan dafa na breakfast? Murmushi yana faɗin, na hutar da ke, ga abinci a kan dining. Bayan ya zauna ta tashi ta yi serving ɗinsa, sannan ita ma ta zuba. Irish ne da sauce ɗin ƙwai sai ruwan tea. Amma ya Aiman, daman ka iya girki? Ki dai jingina da kujerar kar ki faɗi saboda santi. Ai kam na kusa faɗuwa don kunne na rawa yake saboda daɗi. Murmushi sosai yana faɗin, kin fiye zolaya. Suna zaune a ofis ɗin doctor, ta saddar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Ina sauraron ki, me yake damun ki? Ɗago idanunta ta yi ta kalli Aiman, suka haɗa ido. Sannan ta kalli doctor ɗin. Ina so a yi min HIV test. Duka da mamaki suke kallon ta. Guntun hawayen da ta ɓoye ne ya samu damar zubowa. Ta saka hannu ta goge sannan ta ci gaba da cewa, doctor, mun yi aure ba tare da mun yi gwaji ba, shi yasa na zo yanzu. Kin san wannan ganganci ne kika yi? Da hukuma ta sani da sai ta ɗaure ki. Tunda bata sani ba kuma na zo, ina fatan za a min afuwa. Lab aka tura ta je ta yi test, aka ce result sai ya yi 2 hours sannan zai fito. Tana fitowa ta kalli Aiman ta yi murmushin ƙarfin hali, me yasa kika min ƙarya? Ka yi haƙuri, na san kai kanka a tsorace kake da ni, shi yasa na ga ya dace na zo a duba ni. Yaya Aiman, ina son mu keɓe don Allah, akwai maganar da zan yi da kai. Yaushe result zai fito? Nan da 2 hours. Mu je to, sai na dawo kafin lokacin. To shikenan. Yana cikin driving yake tambayar ta meye take son faɗa masa. Yaya Aiman, yanzu a ce result ɗin ya fito kuma ina da HIV, shin zaka sake ni ko zaka zauna da ni a haka? Ji yayi tambayar ta yi masa nauyi, ya rasa wace amsa zai bata. Kin ga bar maganar nan, jikina yana bani ina da cutar HIV. Ba za a rasa ta a jikina ba. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, don Allah yaya Aiman, kada ka sake ni, na yarda kar wani abu ya haɗa ni na aure da kai.
Amma ina son in mutu a ɗakin mijina. A yanzu ne nake sha'awar aure. Ban san menene kulawa ba sai da na haɗu da kai. Kuka sosai take, ya kasa bata haƙuri. A haka har suka isa gida. Sai a falo ya fara rarrashinta don yana jin kukan nata har cikin ran shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru tana shashsheƙa. Sabina, ya kira sunanta a hankali, ta ɗago kai tana kallon sa. Idanunta duk sun canza launi. Me yasa baki gajiya da kuka? Allah yana son mutum mai tawakkali. Ki riƙa yarda da duk wata ƙaddara ta zo miki, kin ji? Duk abin da ya samu bawa to yana daga cikin jarabawarsa. Ke dai ki daure ki ci wannan jarabawar ta hanyar yarda da ƙaddara. Tana shirin yin magana suka ji knocking. Har ta miƙe za ta je ya ce a'a, bara na buɗe. Zama ta tana ƙara goge hawaye don kar a fahimci halin da take ciki. Umma, sannunku da zuwa, shine abin da ya faɗa yana matsawa daga jikin ƙofar. Sabina kuwa ɗagowa ce tana kallon ƙofar har Umma ta shigo da ita da Momi Hauwa. Zama suka yi kan kujera duk ransu a haɗe. Sabina kuwa har ƙasa ta sauka ta gaida su, suka amsa a ciki-ciki. Sabina, tashi ki kawo masa ruwa. A'a, ta bar shi, ba shi ne ya kawo mu ba. Kallon Aiman Momi Hauwa ta yi sannan ta ce, Aiman, duk da cewar kai ba ɗan Karima ba ne, wannan ba hujja ba ce da za ka riƙa yin abubuwa son ranka. Ka yi aure ba mu sani ba, kana tunanin ka isa da kanka ko? To baka isa ba. Momi, ki yi haƙuri, abin ne ya zo mana a bazata. To mu ba mu karɓa ba kuma ba mu amince ba. Ka zauna da wannan karuwar. Wallahi dole ka sake ta. Kuma yarinyar da zaka aura za a saka muku biki nan da sati 2 tun da ka dawo. Umma ce ta ƙara da cewa kuma Sajida ta ce baka neman ta ko waya baka mata, mene dalili? Umma, na so na kira ta, mantawa na yi. Ta mantar da kai dai, tana son ta gwada mana halin nasu na 'yan bariki, to wallahi bata isa ba. Umma, kaga Aiman, ka rufa mana baki, ka san dai wannan yarinyar babu wadda bai san karuwa bace. Don haka tun muna mu kaɗai ka bata takardarta a yanzu kafin mu bar gidan nan. Momi Hauwa ta katse shi da faɗar haka. Ke! Umma ta daka wa Sabina tsawa. A tsorace ta ɗago tana kallon ta, hawaye na zuba a idanunta. Kin gama ƙazamar rayuwarki shine zaki dawo Aiman ya aure ki? Wallahi baki isa ba. Ki tashi ki tattara komai naki ki bar gidan nan. Aiman kallon Umma yake cike da mamaki, bai taɓa ganin ta yi faɗa kamar haka ba. Ba magana ake miki ba? So kuwa yarinya? Momi Hauwa ta yi magana cikin tsawa. Da sauri Sabina ta miƙe ta yi ɗakinta da gudu har tana haɗa hanya. Ka je ka ba ta takardarta. Umma, dan Allah ki tsaya ki fahimce ni. Aiman, wallahi ba zan fahimce ka ba. Dole ka sake ta dan ba za ka ɗauko mana abin kunya ba. Dafe kai yayi ya rasa me zai ci. Janyar trolley ɗinta ta fito tana goge hawaye da bai bar zuba ba. Kin yi wa kanki faɗa. Dan na san karuwai ba hankali ne da su ba. Momi Hauwa ta faɗa sannan ta juya ga Aiman ta ce ka ba ta takardar ta. Ka sake ta na ce Aiman, idan har baka sake ta ba to ka nuna min ban isa da kai ba, kuma ka nuna min baka ƙaunar Sadiya tunda har ba za ka iya auren Sajida ba. Umma ce ta yi magana tare da fashewa da kuka. Sabina kuwa kai ta dafe dan magana ta suci take tana neman fasa mata ƙwaƙwalwa. Wani irin faɗuwar gaba Aiman ya ji lokacin da Umma ta ambaci sunan Sadiya. Ya ɗaga kai ya kalli Sabina, fuskarta ta yi jajir, idanunta sun ƙanƙance saboda kuka. Umma, dan Allah ki tsaya ki duba wannan al'amarin. Shikenan Aiman, yau ka nuna min matsayina a gurinka. Ka je kai abin da ka ga dama. Zan tafi, amma ka sani idan har baka saki wannan karuwar ba, to babu ni babu kai. Tashi ta tana ƙoƙarin tafiya yayi saurin cewa Umma ki yi haƙuri zan sake ta. Cak ta tsaya sannan ta juya tana kallon sa alamun ya aiwatar. Rintsa idanu yayi sannan ya ce Sabina ki je na sake ki saki ɗaya. Saki ɗaya yana nufin zaka iya dawowa da ita. Saki uku nake so kai mata. Kallon Umma yayi da idanunsa da suka fara canza launi ya ce, Umma, a musulunci ma haramun ne ka saki mutum saki uku a lokaci ɗaya. Momiya wacce ta kalli Sabina ta ce, to me kike jira ko baki ji ya sake ki ba? Ki fita ki bar gidan nan tunda ba na tsoho bane. Jan trolley take a hankali tana tafiya tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Jin trolley ta yi ta yi mata nauyi. Ya saka ta sake ta a nan kawai ta yi gaba tana kuka. Umma ta mayar da kallonta ga Aiman ta ce lalle ka shirya zuwa Katsina dan Sajida ta damu ta ganka. Zan je, ya faɗa a ciki. Kada ka wuce gobe ko jibi domin nan da sati 2 za a yi biki. Kaga da buƙatar a gama tsare-tsaren komai. Nasarawa GRA a ƙofar katafaren gidanta mai Nafef ya sauke ta.
Wanke ta miƙa masa, jikinta na rawa ta ce ya riƙe canjin. A hankali ta yi knocking gate ɗin saboda yadda take jin kanta na neman tarwatsewa. Mai gadi ya buɗe mata, bata tsaya ta kalle shi ba ta faɗa ciki da gudu, shi kuma ya riƙe haɓa cike da mamakin ganinta. Rabe, ba ga wadda ta wuce yanzu ba? Hajiya ce, na gani ni ma fa abin ya bani mamaki, wata da watanni babu ita. Ka ganta yanzu, gashi dai kamar tana da damuwa. To Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi. Kai tsaye Sabina ta nufi fat ɗin mama. A falo ta ƙwalla ƙara ta zube a ƙasa tare da kama kanta. Daga 'yan aikin mama har mama babu wanda bai fito ba. Sabina, mama ta faɗa tare da yin kanta, tana riƙo ta ta rungume ta. Karo na farko a rayuwarta. Mama, ki min addu'a, kaina zai fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ta ɗaga ta suka nufi bedroom ɗin mama. Kwantar da ita ta yi kan gado. Sabina ta yi saurin riƙo hannunta. Mama, me yasa ban mutu ba tun ina jaririya? Me yasa na rayu? Me yasa? Me nayi mama kuka salwantar da rayuwata? Daga mama har Sabina kuka suke yi. Waye zai so ni? Waye ba zai taɓa guduna ba? Waye zai zauna da ni? Mama, kun cutar da rayuwata. Kin sani ko? Ta riƙe hannun mama da dukkan ƙarfinta. Duk da jikinta na rawa, muryarta na sarƙewa, amma bata daina surutai ba. Duk wanda na so sai ya kuɓuce min, don raba ni da Aiman. Duk da daman na san ya fi ƙarfina. Ba mu dace ba, ni karuwa ce. Amma ina jin zafin a kira ni da karuwa. Mama, ina jin ciwon hakan. Kuka sosai take yi, mama ta runtse ido tana hawaye. Sabina, tabbas mun cutar da ke, amma lokacin ba mu taɓa tunanin haka abin yake ba. Wannan jarabawa ta ce, haka ya Aiman ya faɗa. Amma ku kuma son zuciyarku ne. Kun nuna min tsana, kun cuce ni, kun lalata rayuwata, kun watsar da darajata ta ƴa mace, me yasa? Ki faɗa min me na yi muku? Ta faɗa cikin tsawa tana ƙara rushewa da wani sabon kukan. Daman tun da na ji hargagi na san Sabina ce ta dawo gidan nan. Durowa ta daga kan gadon ta zo kusa da shi ta fara faɗin. Baba, ka gani ko? Ka ga abin da ka jawo wa tilan ‘yarka. Baba, ka zaɓi kuɗi sama da ‘yar da Allah ya baka. Kun ƙuntata min, kun lalata rayuwata saboda neman duniya. Ga ta nan kun samu, kuna cikin daula. Ta faɗa tana nuna ɗakin da hannayenta kafin ta ci gaba da faɗin. Amma fa ka sani wallahi sai Allah ya saka min, ba zan taɓa. Bata ƙarasa ba ta ji saukan mari a fuskarta. Riƙe kuncin nata ta yi cikin jin zafin marin. Kada ka sake marinta, ai duk abin da ta faɗa gaskiya ne, kai har yanzu ka kasa yin nadama? Cikin ɓacin rai ya ce, to bari ki ji, har yanzu ba a haifi ‘yar da za ta faɗa min magana ba, har in haife ta amma ta zo tana faɗa min magana, arzikin nata na banza. Eh, dole za ka ce na banza ne, tunda ya gama yi maka komai lokacin da ake yin iskanci da ni a kawo muku ni, ko tafiya ba na iyawa, ai duk baka gani ba, sai yanzu da ka gama gina kanka. Duka ya zo zai kai mata, mama ta yi saurin shiga tsakaninsu. Duk abin ta faɗa ai ba ƙarya ta yi ba, ka bar ta ta juye duk abin da ke cikinta. Ko ta samu sanyi a ranta. Kada Allah ya sa ta samu sanyin a ran nata. Gida dai take taƙama da shi, da 'yan kuɗaɗen da take bamu ko, to za mu tashi cikin satin nan mu bar mata shi. Ai gidan da ka gina ma, na san da kuɗaɗe na ne, kuma komai za ka ba za ka taɓa dawo min da budurci na ba. Ya tafi kenan. Ta zube a gurin ta ci gaba da kuka. Cikin ɓacin rai baba ya fita, mama kuwa zama ta kan sofa tana hawaye. Tashi kawai Sabina ta ta fita. Sai da ta fara zuwa gate ta sanarwa masu gadi duk wanda ya zo a ce masa bata nan, sannan ta koma sashenta. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.